Maganar da Banu Isra'ila suke faɗa, ko kuma wasu malamai ma daga cikin malamai, hal Al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, yana daga cikin wanda suka faɗa, kuskure ne cewa wannan labarin ba ‘'ya'yan Annabi Adam na cikinsa bane, daga cikin Banu Isra'ila ne. Wannan ayar ta nuna ba haka bane, kamar yadda Imam Muhammad al-Aminu Shankiti yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce wannan ayar da aka ce ya bahathu fil ard, da Allah ya turo hankaka don ya koya masa yadda ake binne mutane a cikin mutanen Banu Isra'ila, a ce har zamanin amma ba su yadda ake binne mutum ba, mutum ne suka mutu. Ya ce dole lokacin da ba a taɓa ganin mutuwa ba ne, ba a san yadda ake binne mutane ba, shine 'ya'yan Annabi Adam na cikinsa. Wannan magana kuma huwa kama kala rahmatullahi ta'ala alai. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa ashe haƙƙi ne na mutum in ya mutu dole a binne shi. Wannan ƙasar ita ce asalin gidanmu na ƙarshe. Alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata, da kuna da rai da kun mutu, wannan ƙasar ita ce makomarku. Allah ce kuma summa amatahu fa aqbarahu, dole ka mutu kuma dole ka shiga kabari. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita aka halicce mu, daga cikin ta zamu koma, kuma daga ciki zamu tashi. Haka in mutum ya mutu dole ne a binne shi, wajibi ne. Bayani akan hukunce-hukuncen binne mutum da hukunce-hukuncen mutuwa da hukunce-hukuncen da suke da alaka da wato janaza, wannan sai mun zo aya wata mai munasaba da wannan mashidar. Amma dai a yanzu dai abin da muke faɗa shine wajibi ne in mutum ya mutu, haƙƙi ne, faradi ne na kifaya. In wasu sun ya sauka akan wasu, in baka ba duk mutanen gari sun yi sako. Idan dai aka samu wani ya mutu aka bar gawansa yana wari wa mutane, na farko warin zai cutar da mutane ya kawo cuta, sannan kuma alfarmar ɗan adam ta wuce a bar gawarsa haka ba a binne ba. Don haka wajibi ne a binne shi. Wanda za suka fi haƙƙi akan binne shi ne ‘yan uwansa, sannan sai kuma sauran mutane. An gane ko? Sannan haƙƙi ne na musulmi su binne musulmi, haƙƙi ne na waɗanda ba musulmi ba kuma su binne wanda ba musulmi ba. Amma musulmi yana iya binne wanda ba musulmi ba idan ya zama na cewa ya zama masa lalura, saboda dole a binne mutum don kar ya zama cuta. Ko da ba musulmi ba ne, za a tone rami ne kawai a sashi a ciki a rufe, kamar da hadisin Abu Dawud ya nuna lokacin da Ali ibn Abi Talib babansa ya mutu, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ka je ka tona rami ka rufe shi. Don haka idan ya zama maka lalura ba wanda zai yi, sai ka yi haka, amma ba za a yi masa abubuwa irin na musulmi a wajen binne shi ba. An fahimta ko? Kuma ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, musulmi kuma ba za a binne shi a makabartar da ba na musulmi ba. Sannan kuma muna fahimta a cikin wannan ayar cewa wato nadama tana yin amfani ne a lokacin da ya kamata ya amfani. Wannan mutumin ya yi nadama ai, fa asba minan nadimi, Allah ya ce ya yi nadama, amma nadamar ta masa amfani? Bata masa amfani ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya kashe rai har duniya ta nade, duk wanda ya kashe rai sai wancan dan Annabi Adam wanda ya fara yin kisan kai ɗin nan sai ya samu kamashin laifin kisan kan da wannan yayi. Kaga wannan ai ya jawa kansa bala'i, saboda shi ne shi ya koya wa mutane. Ya ce li'annahu awwalu man sanna al-qatl, domin shine wanda ya fara sunnanta wa mutane a duniya kisan kai. Don haka duk wanda ya kisan kai wancan sai ya samu alhaki. Yanzu mutum nawa aka kashe a duniya? Shi yasa dan uwana ka ji tsoron jinin dan adam. Duk wanda ka kashe a sanadiyarsa ko a sanadiyar koyi da kai wani ma yayi haka, ko a sanadiyar bin umarninka ko ƙarƙashin jagorancinka mutane suka yi ta kashe-kashe, duk wanda aka kashe yana kanka. Bayan kuma laifin wancan shi ma ba za a bashi nashi laifin, sannan kuma za a baka daidai gwargwado abin da aka bashi sai a ƙara maka. Allah ya tsare mu. Mu ji alarma.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس
Na'am.
أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Min ajli zalika, saboda wannan abin da ya faru, katabna ala bani Isra'il, sai muka hukunta akan banu Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba, au fasadin fil ardi, ko kuma ba tare da wata barna a bayan ƙasa da take iya wajabta kisa ba, faka annama qatala nasa jami'a, to kamar ya kashe dukkan mutane ne. Wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a, wanda kuma ya rayar da wata rai din, to kamar ya rayar da dukkan mutanen duniya ne. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat, su banu Isra'il, don ka gane alaka tsakanin waɗannan ayoyin da magana akan banu Isra'il. Su banu Isra'il lallai manzanninmu sun zo zuwa gare su da hujjoji mabayyana, thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Sa'annan sai dai kuma da yawa daga cikinsu bayan hujjoji sun zo musu a bayan ƙasa, su masu wuce gona da iri ne, su masu laifi ne. Allah ya ce abin da ya faru ɗin nan, bi ma'ana bi sababi martakabahu ahadu ibnai Adam min aljarima, wannan laifin da wancan ya aikata nan, katabna ala bani Isra'il ay shara'na alaihim, muka wajabta wa banu Isra'ila, muka sa ya zama doka daga yanzu, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, bima'ana man asaba nafsan muharramatan, duk wanda ya kashe rai wanda aka haramta kashe ta, faka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe duk mutane ne. Wa man ahyaha bima'ana wa man imtana'a min qatliha, duk wanda ya kuma ya tsaya bai kashe wani ba, ko kuma yayi ƙoƙarin ceton ran wani, faka annama ahya nasa jami'a, kamar ya rayar da duniya ne gaba ɗaya. Saboda ai sababi ne, in ka kashe wane sanadiyar wane, shi kuma in ka kashe wane, wane ma ya kashe wane, wane garin ramawa ai haka, to zai zama duk duniya za a yi ta kashe mutane kenan. Sannan kuma in kai ka tsaya baka kashe wane ba, wane ma ya tsaya bai kashe wane ba, duk an tsaya haka, to kun rayar da duniya gaba ɗaya kenan. Shine Allah ya ce su banu Isra'ila ja'atum rusuluna bil bayyinat bil hujajil wadiha wal barahin al qati'a, hujjoji sun zo musu, thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun ay la mutajawizuna al hudud, suna ƙetare haddin Allah. Duk abin da Allah ya ce ayi nan sai su yi can, abin da Allah ya ce kar ayi sai su aikata, abin da Allah ya ce ayi kuma sai su ki. A cikin wannan aya muna fahimtar cewa idan mutum ya kashe rai ɗaya, to kamar ya kashe mutanen duniya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, a ce duk duniya ta tashi ya fi sauƙi a wurin Allah sama da ka kashe mumini guda ɗaya. Sannan kuma in mutum ya rayar da duniya, ya rayar da mutum ɗaya, to kamar yana rayar da duniya ne. Ka taimaka mutane su rayu, kada ka taimaka wajen mutane su abin nan, ka kauda rayukan mutane a duniya. Sannan kuma muna fahimtar cewa abin da yake iya sawa a kashe mutum a duniya shine abubuwa guda biyu, ko ya zama shi ma ya kashe wani, ko kuma ya aikata laifin da yake iya wajabtar da kisa. Bi ghairi nafsin, ya zama ta hanyar kisasi kenan, aw fasadin fil ardi, ta hanyar wato aikata laifi mimma yujibul qatl, wanda zai iya sa a kashe wani, a kashe mutum, kamar kafirci da shirka. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Kamar kuma wato laifuffuka na kamar fashi da makami, wanda shine abin da za mu ji a cikin darasinmu na gaba, kamar kuma laifuffukan da suke iya kama da wannan, wanda suke iya sa a ce a yanke mutum hukuncin kisa. In dai mutum ba haka ba, bai cancanci kisa ba, to aka kashe shi, to ko dai ya zama a to in aka yi haka lallai kamar an kashe duk duniya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mutum musulmi baya halatta a kashe shi sai dai da ɗaya daga cikin uku, ko ya kashe wani, ko kuma ya zama cewa ya zama wato wanda ya taba aure kuma ya yi zina, ko kuma mutumin da ya ridda. Kaga waɗannan guda biyun suna cikin au fasadin fil ard. Na farkon kuma yana cikin man qatala nafsan bi ghairi nafs, ya zama cewa annafsu bin nafs ta hanyar kisasi kenan. Duk wani abin da ka san za a iya kashe mutum akai, kana iya kiyasi, yana iya shiga cikin au fasadin fil ardi ko ya shiga cikin bi ghairi nafs. Shi bi ghairi nafsi ne ta hanyar kisasi in wani ya kashe wani. Don haka dai wannan darasin yana nuna mana girman rayukan mutane da kuma darajar Wato alfarmar ran mutum da jininsa. Sannan wannan darasin yana nuna mana illar da hasada take da shi ga ɗan adam. Sannan kuma wannan darasin yana nuna mana tsananin kishin namiji ya fi tsananin kishin mace. Mata, Allah ya saka muku da alheri. Mace ce za ta iya haƙura ka mata kishiya ɗaya, ka mata kishiya biyu, ka sake mata ta uku, su zauna su huɗu, kuma su zauna a gida ɗaya, kuma suna cin abinci tare, wata bata sa wata guba ta mutu ba. Mata, Allah ya saka muku da alheri da haƙurin ku. Kuna haƙuri da mu, mun san ba kwa so, amma Allah ya ba ku lada. Sannan wannan kuma ya nuna mana cewa ɗa namiji a sanadiyar mace yana iya mutuwa kuma yana iya kashe wani. Wannan abin da ya faru ba akan mace ne. Saboda haka soyayya tana da haɗari ƙwarai da gaske. In za ka yi soyayya, ka yi wanda za ka iya. Shi yasa in za ka yi soyayya, ka yi a inda za a so ka. Shi yasa Annabi sai ya ce tazawwajul wadud, wanda suke son ku kuke son su. Kar ka je ka nemo wanda ka san ba za ta so ka ba, ka zo ka kasa bacci, ka kasa cin abinci, kana jin haushin wane, kana jin haushin wane. A'a, ka ɗebo daidai iya ruwa daidai gari wanda za ta so ka. Har komin yadda kake a wani garin kai local champion ne, sai ka je ka nemi daidai da kai. Allah Ubangiji ya sa mu dace.